Ina masoyan Nura M Inuwa, kar ku manta ku danna subscribe domin na zo muku da wani kyakkyawan albishir. Don Allah ka danna subscribe, ka danna subscribe, ka danna? To alhamdulillah, a yau na zo muku da wani babban labari, gagarumin labari a game da album na 2025. Tabbas masoyan Nura M Inuwa sun yi ta jiran album na 2025, wanda har ta kai ga yanzu mun shigo wannan wata na ƙarshen shekarar 2025, har yanzu album na Mahadi shiru kake ji, har ta kai ga wasu mutanen sun yi shiru, sun daina ma yin maganar album ɗin. To a wannan karan na zo muku da gagarumin labari a game da album ɗin, amma kafin mu shiga cikin bidiyon, kar ka manta, don Allah muna roƙonka, idan har yau ne farkon zuwanka cikin wannan channel ɗin mai albarka, da ka yi mana subscribe, like, share, comment, muna matuƙar godiya. To alhamdulillah, a yau ne muka samu wani gagarumin labari a game da album na 2025 wanda za a yi muku bazata da shi. A zahirin gaskiya, Nura M Inuwa tun da yake cire album ɗinsa bai taɓa gota watan January, February zuwa March ba. A tuni zai cire album, duk da cewa mun ga a 2021 ya cire album a watan tsakiya, wato watan shida kenan. Tabbas a wannan lokacin mutane da dama sun fara cire rai, har ta kai ga cire album ɗin nashi ya sa har yanzu ba a cire album ba, kuma har yanzu masoyan ba su cire rai ba. To tabbas a wannan karan mun zo muku da gagarumin albishir ɗin da za ku yi mamaki kuma za ku ji daɗi a yayin da wannan tasha mai albarka ta ɗauka muku alƙawarin cewa in dai har waƙoƙin nan suka fara fitowa, to tabbas za ku same su a cikin wannan channel ɗin ma mai albarka. Sannan kar ka manta ka yi mana subscribe, domin kuwa maganganun ga su nan zan fara faɗan su. Tabbas Nura M Inuwa ya ja lokaci mai tsawo, har ta kai ga ya ɗauki wata 11, yanzu muna cikin wata na 12 ba tare da an cire album ɗin ba. To ku mai da wuƙar da kuka fiddo, domin kuwa Nura M Inuwan yana mai gabatar muku da album ɗin nasa na 2025 wanda zai fito a 25, wato 20 ga watan wannan wata da muke ciki na ƙarshe, wato kam Disamba. Tabbas album ɗin nasa zai fito ne da salo kala daban-daban, duba da yanayin yadda yake so ya share wa masoyansa hawaye, ya kai ga har ya fitar da waƙoƙi aƙalla ba a ƙasar ba sun kai kusan guda 35. To tabbas album ɗin zai fito ne da waƙoƙi kamar yadda na faɗa muku guda 35. Kuma album ɗin guda biyu ne, wannan na album ɗaya ne. Ya kammala komai, kawai yana jiran lokaci ne, domin kuwa ya ce yana so ne ya yi muku bazata. A haƙiƙanin gaskiya tabbas masoyan Nura M Inuwa, ku ci gaba da share hawayenku, duba da yanayin yadda ya jinkirta ɗin bai fidda album ɗin ba. To amma a wannan karan muna mai kyakkyawan baku albishir ɗin cewa album ɗin nashi yana nan daf da fitowa, kuma sannan album ɗin ya zo da abubuwan mamaki, abubuwan nishaɗantarwa, abubuwan al'ajabi tare da wa'azantarwa da ilmantarwa. Waƙoƙin sun ƙunshi harkar abin da ya shafi soyayya, kuma ya yi iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya sako sababbin abubuwan da kunnuwa ba su saba ji ba. Duka duka a nan nake ce muku mu haɗu a shiri na gaba, wanda akwai wani gagarumin labari da za mu ba ku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Baba Hausa TV. Kar ka manta sannan, idan har yau ne farkon zuwanka channel ɗin nan, da ka yi mana subscribe, like, share, comment, muna matuƙar godiya. Mu haɗu a shiri na gaba.